To jama'a masu kallo da sauraron mu a tashar Jakadiya, barkanmu da kasancewar mu tare da kuma sake saduwa a wani sabon shirin Tarihi Na. Yau ma a wannan makon mun sake wani babban kamu inda muka kawo muku wani jarumi, wato wanda aka fi sani da Abdullahi Ɗan Fulani, kamar yadda kuke kallon mu tare. Yau kuma za mu tattauna akan shi ma irin gwagwarmayar da ya yi da wato ɓata dare da rana da aka yi har aka kawo yanzu. Ya yi tasiri, ya yi shura a wasu fina-finai da kuma wasu harkoki na waƙoƙi, musamman ma a shirin nan na Kwana 90 mai dogon zango, yana daga cikin 'yan majalisu da suka fito. Sannan kuma a shirye-shirye na talabijin akwai shirye-shiryen da ake haskawa a da da kuma yanzu, waɗanda a yanzu ake kira da shirin Gasar Iyali. Amma dai bayan nan ma akwai shiri irin na wasan kwaikwayo na rediyo da ake kira rediyo drama, wanda jarumi ne a wannan fage da ake jin wasu muryoyi daban-daban, da na Ɗan Fulani da na Babarbare da na Bahaushe duka yana yi. Ɗan Fulani, kar na cika masu kallo da saurare da
Gaskiya ne.
Na san yau an dai babban kamu dai ran
Wannan haka yake.
Ya aka tsinci kai a harkar fina-finai? Amma kafin nan, kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A takaitacce sunana Abdullahi Ibrahim, wanda aka fi sani da Ɗan Fulani. Sannan ni ɗan asalin jihar Yobe ne. An haife ni a wani gari da ake kira Potiskum. Sannan na yi firamare na a Kara Primary School da ke garin Potiskum. Sannan na yi secondary school ɗina a Government Day Primary a Secondary School Potiskum, inda a nan ɓangaren matakin bokon ya ɗan tsaya, sannan kuma muka ci gaba da neman ilimi na addini insha Allahu.
Gashi kana yankin Abuja kana harkokin fina-finai. Za ka iya shaida mana har tsawon wani lokaci ka shiga harkar fina-finai?
To, although ni dama gaskiya tun ina matashi ina sha'awan wato harkokin fina-finai, ko ba haka ba? Amma ban shiga harkar fim ba sai da na zo Abuja. Ba zan manta ba, na zo Abuja a 2002.
Shekarun 2002, aƙalla Shekara 21 kenan.
2002. 21, ƙwarai kuwa. Sannan na fara fim, ko in ce na shiga harkar fim a shekara ta 2000 da 2004.
Da huɗu.
Da 24 kenan ko?
Shekara ta 2004.
Aha, ta 2004, yawa.
Shekara 19 kenan.
Lissafin ka san mai tsawo ne sosai an abu na.
Shekara 19 aƙalla yanzu.
Yawa, so na shiga ta a shekara ta 2004, inda na yi join na wani kamfani da aka buɗe wanda ake ce ma Prime Studios Limited Abuja. Eh, wanda insha Allah su ne ma suka fara ɗora min kamara a matsayin zan yi acting.
Masha Allah.
Suka yi min wani fim da ake kiransa Duniya Labari, wanda duk wanda yake kallon fim tun da daɗewa ya kalli Duniya Labari, inda a nan ne ma na fara fitowa a asalin role ɗina na Bafulatani. Insha Allah.
Na ganka da sauri. Masu kallo za su ɗauka kai ainihin Bafulatani ne, amma kuma gashi daga jihar da ka fito sai ake ganin kamar ba yankin Fulani ba ne, duk da dai Fulani suna nan Adamawa, Borno da Yobe da dukkanin yankuna har da naka.
Gaskiya ne.
Eh, to so ka ɗan bambance mana inda ma kana wasu role ɗin na Bafulatani.
Gaskiya ne. To gaskiya dai ni ba ni da wani mix, kusan ni Bafulatani ne gaskiya.
Ba gauraye.
Ba gauraye.
Eh, amma kuma ana jin ka ɗan Borno ai.
Da kakanni na. Eh, wato ka san zama da maɗaukin kanwa.
Saboda zaman Kanwa shi ke kawo kai.
Kuma ba ma barbarci ba, irin ni ina da wani abu guda ɗaya a rayuwa, kusan baiwa ne da Allah ya hore mun. Duk inda na je, in dai har zan zauna da su na shekara ɗaya ko less than that, Insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga cewa na ɗauki yaren su, sannan kuma yadda suke maganan su, insha Allahu zai shiga bakina.
Ko ƙasa da haka. Zan so kan kai nisa ka ɗan rikide min mana.
Ko? Wanne kake so a koma?
Bafulatani
A sai? To yanzu fi sabilillahi, kin ga dai lokacin da na fara harkar nan, ko ba haka ba, ban goge ba.
Baki goge ba.
Amma kawo yanzu ya kika ga?
A lallai gogewa.
In mun yi din ai ana yabawa ko?
Ana yabawa.
Yawwa, to ai baiwa ke wallahi.
Ce dai an samu sallan nan dai ko?
A alhamdulillah, wallahi na samu raka'a ɗaya.
A to tunda an samu raka'a ɗaya, alhamdulillah, ai an samu jam'i ai.
A sai?
Eh mana.
Yo ai baki sani ba. Ita kanta raka'a ɗayan a radun Allah inda na tsaya alwala da ba zan samu ba.
Inna lillahi.
Na san akwai wasu shirye-shirye da kake na rediyo, musamman da ake kira rediyo drama.
Gaskiya ne.
Akwai irin su Madubi, irin su Albishirinku, da wasu ma waɗanda kusan aka yi su na malaria dai da sauransu.
Ai suna da yawa. Suna da yawa ƙwarai kuwa.
Zan so na ji akwai shirin Labarin Aisha ma.
Ƙwarai kuwa, farar tattabara.
Akwai shirin Labarin Aisha na farar tattabara da aka yi su wasu shekaru da dama a jihar Jos ne ko a Plateau, jihar Jos?
Gaskiya ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Shi ma ya samu masaurara kusan gaskiya a radio dramas ma dai na cikin ƙasa Najeriya da ake wato airing, kusan yana ɗaya daga cikin wanda suka fi samun masaurara saboda shirin ya nishaɗantar kuma ya ilmantar, musamman ma irin role ɗin da na taka a ciki na wato Babarbare.
Masaurara na. Masha Allah. Eh, sai ai dalilin da yasa na danganta Fulatancin da Babarbaren, saboda muna son mu ji irin wannan role ɗin da ka taka.
Gaskiya ne.
Yadda kake magana, ni da na saba da kai ban fahimci ma cewa kai ne ba, sai a hankali na zo na gane.
Gaskiya ne. Mutane da dama sun kikkira ni akan wannan da suka samu labarin cewa ni ne nake yin wannan murya.
Ka taka Murya.
So sun yi mamaki sosai matuƙa irin ya aka yi haka na rikide ba a ma gane ma irin.
Ai, yanzu ma Rikide wanda nake son ka yi saboda mai saurare ya fahimce ka da kallo. Inda so samu ne ma sai mun lalubo irin wannan shirye-shiryen ma an sa wa masu kallo su ji murya.
Insha Allah, insha Allah za a lalubo. Alan Guro, samun shirin ba zai yi wuya ba.
Baya wahala.
Ba zai yi wuya ba. Kuma ni wannan din da kina gani, in ka je garin Maiduguri wannan, kana shiga cikin Shehuri din, in ka ce ina ne gidan su Bakura din, ba wanda bai sani ba.
An san ka kowa da kowa.
Allah, Alan Guro.
Masha Allah. To kun dai ji yadda ake rikidewa, ba wai kawai a rediyo kawai ake rikidewa ba, har ma a talabijin. Shi yasa muka ce a rikidan saboda a sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma na san cewa nan gaba za a saba kuma a riƙa kallon ka kana irin wasannin fina-finai da irin waɗannan muryoyi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Insha Allah.
Amma bari mu karkata inda za mu je garin Alfawa. Sai ga ka a ɗan majalisa.
Gaskiya ne. Wato na taka rawa a Kwana 90 a matsayin wato ɗan majalisa na jiha, wanda an bani wani role, Sanata Sa'idu Rigima. So amma Allah cikin ikonsa season 9 and 10 role ɗinmu bai dawo ba. Amma insha Allah muna sa rai masu kallon mu zuwa season 11 za mu dawo da ƙarfin gwiwar mu, saboda duk mun ci zaɓen mu kuma za mu dawo kan kujera insha Allah a ci gaba da Damawa da mu.
damawa. Ya ka ji daɗi na kasancewarka cikin gaggan 'yan wasa taurari, musamman kaga akwai irin su Awwal Falala, na ga shine shugaban majalisa
Shine ƙwarai, shine speaker, ba shakka.
Ado Ahmad Gidan Dabino shine gwamnan ma Alfawa.
Kwarai kuwa. Shine gwamnan Alfawa.
Sannan ka duba su shi Matawalle, shi ma babba ne a gari.
Ba shakka.
Kuma shi ma ɗaya daga cikin hanshaƙan 'yan siyasa da ya fito, wato Musa Kaduna, shi ma wani dattijo ne wanda ake damawa da shi.
Gaskiya ne.
Irin su Abba Almustapha da yanzu aka sawo tafiyar da su, da shi kanshi darakta wato Balarabe T Muhammad, ya kake jin daɗin mu'amalar ku da su?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato El Faruk, ba zan misalta maka irin farin cikin da na yi ba, wanda yana ɗaya daga cikin buri na dama in kasance ɗaya daga cikin wanda ake damawa da su a cikin wannan masana'anta. Kuma ranar da na tsinci kaina a Jigawa lokacin da muka je shooting ɗin Kwana 90, aka kira ni daga Abuja na tafi, wannan na yi alfahari sosai, saboda a tuna kama a tuno da kai daga wata uwa duniya a kira ka, shi ma kansa ba ƙaramin karamci ba ne.
Gaskiya ne.
Aka kira ni na je Jigawa, kuma na ga manya-manyan daraktoci na da kuma producers ɗina da manyan jarumai. Muka saba da juna kuma aka yi mu'amala ta arziki, muka yi aiki kuma lafiya ƙalau muka gama. Hasali ma sun yi encouraging ɗina akan wasu abubuwa yauwa daga da wadda suka ɗan shige min duhu ko kuma nake ganin kamar ba zan iya ba, suka ɗora ni akan zaka iya. So insha Allah na ƙaru da su sosai, kuma Ana ci gaba da karuwa insha Allah.
Irin wannan shiri na Kwana 90 yana ba da damammaki, irin kamar ku taurarin ɓoye wanda kuke magana a rediyo, kuna ƙara fita fili. Dan na ga Ibrahim Bello Yobe ma shi ma ya shigo cikin shirin, wanda yanzu yana aiki a Liberty, kuma da ya aiki a Lovers Bread, saboda yana da shauƙi a aikin jarida ya koma aikin jarida.
Gaskiya ne.
Shi ma na gan shi a ciki. Ahmad Turaki Kaka shi ma ya fito a lauya a cikin shirin. Da sauransu, su Zainab da sauransu dai, duk na ga akwai wasu mawaƙa ne wanda aka yi musayan su daga ciki.
Ba shakka. Gaskiya ne.
Wasu ma daraktoci ne, in ka ɗauki Sambo, wato Falalu Ɗorayi, shi ma ya fito a cikin shirin. Wani ne ya fi burge ka a cikin wannan shiri na Kwana 90 da aka taka rawa, wanda zaka ce kai, abin da aka yi kai a kallo, ko kuma wanda kuka yi role tare ya burge ka, duk da kai ma bayan kayi kuma kana kallo ai?
Gaskiya ne, ina kallo, ina bibiya.
Ga irin su Ibrahim Nasir su ma, shi ma mazaunin Abuja ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su ma sun taka rawan gani, wato Saminu Baba.
Saminu Baba, ƙwarai kuwa. Wato abin da ya fi burge ni a cikin shirin, kowa yana ba da himma. Sannan kuma ba sai wanda ka yi aiki da shi zai iya yiwuwa shi ne ya fi Burge ka ba.
burge ka ba. Wasu ma na bayan fage ne.
Akwai particular character, wato mutum na musamman wanda zaka ga shi role ɗinsa ya fi burge ka. To ni a Kwana 90 gaskiya babu wanda yake nishaɗantar da ni, although character ne amma minor character ne.
Wato
Irin yana aiki a ƙarƙashin wasu ne, ba zaman kansa yake ba a fim ɗin. To amma gaskiya yana taka rawa, kuma sanadiyyarsa ma shirin yana ƙara samun makallata saboda yana ɗan nishaɗantar da mutane.
Kada ka ce mun Yawale.
Ɗan kurma. So gaskiya irin role ɗinsa, because ni mutum ne wanda nake da Ina da baiwa iri-iri.
Wato Awal Ishaq kenan.
To ina son in ga mai irin nawa wanda zai juya kansa ya zama abubuwa da yawa.
Na fahimta.
Ka gane ko? To wannan shi ake kira jarumi.
Masha Allah.
Amma in ka tsaya yanzu, ni yadda nake, alhamdulillah, yanzu baiwan namu yana fitowa fili ana gani. Sannan irin waɗannan fina-finan, Alfaruk, suna ba ma jarumai masu tasowa daman a gansu. Idan ka lura, za ka ga da ko marubuci in yana rubutun labarinsa kawai sai dai ya dinga hango a saman, ko ya ce wannan labarin na da Ali Nuhu ya dace, ko da Adamu Zango, ko da waye. Wato muna yin wasu abubuwa da wato irin kaga yanzu girman fim da ya ƙololuwa ko a ce America ko India. To har yau har gobe America da India in za su yi fim, audition suke yi.
Sai an yi irin tantance wannan.
Duk girman jarumi sai ya zo an tantance shi. Ka gane ko? In ka cancanta za su yi da kai. Idan kuma har ka ga baka cancanta ba, to za su ajiye ka a gefe.
Babu magana alfarma.
Kuma duk yadda duniya ta san ka, wanda bai taɓa yin fim ba ma. Na manta sunan fim, akwai wani fim ɗin da suka yi wanda jarumin fim ɗin a kasuwa ma daraktan ya nemo shi. Kawai wucewa ya zo yi, ya ga zai mara abin da yake so. Da tsayuwarsa da komai ya dace da wannan abu.
Shikenan.
Sai ya kira shi, ya gabatar masa da kansa, ya ce ni wane ne, wane ne, ya ce to ai ban taɓa yin sana'ar ku ba, ya ce za ka yi. Ya kira shi, within wata ɗaya ya gama sa shi a character. Kuma aka yi fim ɗin, kuma duniya ta karɓi fim ɗin. Ka gane ko?
Karɓa.
So kaga irin su Kwana 90, irin su Daɗin Kowa da sauran manyan fina-finan nan, audition ake yi. So in ka zo audition kuma, yadda na ga suna yi ɗin, cancanta suke bi. In har ka cancanta da role, insha Allah za a baka.
Na fahimta.
So kaga irin wannan zai bai ma wasu jaruman dama wanda sun daɗe suna da baiwar kuma ba a gansu ba. To kaga ire-iren mu yanzu ai alhamdulillah mu ma mun ɗan fara tasowa, kuma muna sa ran insha Allah nan da ɗan wani lokaci mu ma Allah zai iya ara mana lokacin, ko ba haka ba?
Dama. Da mata.
To wannan dai shine a taƙaice gaskiya.
To bari a gurguje mu shiga harkokinka na wasan rediyo. Ana ta jin ku a shirye-shirye na BBC, Madubi ne da sauransu.
Ga ta nan, ga ta nan.
Ga ta nan, ga ta nan. A taƙaice, ya kuke yin wannan shirye-shiryen?
Eh, ka san shi rediyo da bidiyo suna da bambanci. Sannan rediyo ya fi bidiyo wahala matuƙa.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, abin da ya sa na ce haka, a bidiyo yanzu ai muna zaune da kai kuma duniya tana kallon mu. So Akwai abubuwan da yake faruwa a bidiyo wanda ana yankewa da jonawa.
Haka, ana dashe.
Wanda rediyo kuma ba ta buƙatan haka. Sannan rediyo ta haɗa komai akan muryarka. Yanzu bidiyo muke yi, in ana buƙatan in ɗaga hannu, in na ɗaga za a gani.
Za a gani.
In ana buƙatan in juya, in na juya za a gani. A rediyo so ake duk a ji su akan muryarka.
Haka, da kukanka da dariyanka.
In aka ce kuka kake yi, so ake sai ka gaya wa mai saurare kuka kake yi akan muryarka. Duk wani emotion da ka sani akan muryarka ake so a ji. Sannan abu na biyu, sai karatunka ya nuna.
Ba karanta ake kaman karatun wasiƙa ba.
Karatun ne, amma ba a so mai saurare, in kana sauraron shugabanci, radio drama na moving image da muke yi.
Na ji ka a inda kake A wajen shayi.
Ka gane ko? A wajen can ma ina muryoyi da yawa ni.
gwagwarmaya ake da Sakatare.
Yawa, suna amfani da ni a muryoyi da yawa. Ka ji ni a can Bafulatani, can Babarbare, can, so suna nan da yawa, ka gane ko?
Wato mutum in a rediyo ne zai iya fitowa wurare da yawa.
Zai iya.
Amma a talabijin yadda ka fito dan majalisar sai dai za a mai da kai gwamna ko shugaban ƙasa.
Yawa, ba isa Ka gane ko?
Amma kana nan a kai ɗin.
Kana nan a kai din.
Na gane.
So kaga abubuwa da dama in na lissafo maka zaka gane cewa rediyo dole sai mutum ya koye shi. Ai muna yin rediyon, kuma jarumai da dama na fim ɗin sun sha zuwa cikin mu, wanda suke kasawan su gudu su bar mu. Akwai wanda ma ya zo cikin mu, muka ba shi role, muka ce ya tsaya ya karanta, sai yake nuna mana irin haba, mu kuma yau ne script wani iri ne ba mu gani ba, kaza kaza.
Ya ɗauka da Talabijin ne.
Da kaina na kira shi, kuma wallahi jarumi ne sosai, nake ce masa, "Wane, ka karanta abin nan. Kaga rediyo fa ba kamar, saboda mu in muka je kan mic fa ba tsayawa ne, kuma dole sai ka fahimci labarin." Sai ke nuna mun ai ba damuwa, kaza kaza. Sai wani ya same shi ya ce, "Kaga, je ka karanta, ba a kinta mutum." Da ya je ya buɗe wani feji, ya ga rubutu, ya ga bayanai rututu, ba kamar yadda ake a fim ba.
Kuma Tambayar ka ga amsan wancan.
Ka gane ko? In ka faɗi abu ɗaya a gaban kyamara, ana iya cutting a sake gaya ma na gaba ka faɗa, a je a jojjona. To rediyo baya son haka. Da mutum ɗaya zai yi tuntuɓe in kuka yi wasa, daraktan sai ya ce muku TOP, ma'ana a dawo farko kenan. So kaga rediyo tana buƙatan gogewa.
Masha Allah.
Yadda muke rediyo, mutane za su ga kamar simple abu ne, sai mutum ya je zai gane.
So masha Allah, da yake lokacin da aka ɗiba mana ya kaji.
Gaskiya ne.
Kiran ka a sakan kaɗan, me zaka ce, wani kira kake da shi ga ƙila al'umma ko kuma waɗanda kuke harkoki da su domin su ƙara fahimtar?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, abu na farko dai, ina kira ga 'yan uwa wayanda suke da sha'awan shiga irin wannan harkoki namu da su sani cewa wannan harkoki namu harkoki ne wato masu sauƙi idan mutum ya so ya bi su da sauƙi. Sannan duk abin da ka ɗauke shi a matsayin sana'a, to ka riƙe shi da muhimmanci. Kuma abu na biyu shine yana da kyau mutum duk abin da ya sa a gaba to ya riƙe shi da muhimmanci. Kaga mu sana'a muka ɗauki wannan dan ita take ba mu riga, ita take ba mu wando. Sannan sana'ar mu, masana'antar mu tana da timbi mai faɗi. Idan ka shigo masana'antar, tsakani da Allah akwai sana'o'i da yawa a ƙarƙashinta. Ba lallai sai ka yi acting ba. Duk inda ka ga baiwarka nan take, to ka zo ka nemi wanda yake irin wannan sana'ar a cikin masana'antar, shi kuma sai ya tallafa maka ta wannan ɓangaren dan kai ma ka zama wani. Akwai masu riƙe kamara, akwai masu riƙe abin ɗaukan murya, sannan akwai masu ba da suturan sawa, akwai masu kwalliya a mutane. So masana'antar irin sana'o'inta Yawwa, ba zai misaltu ba.
Ne. Gaskiya ne.
So in kaga kana da wani nasibi akan wani abu da ya shafi wannan masana'antar, kar ka tsaya sanya, ka yi ƙoƙari ka shigo, muna maraba. Kuma insha Allah za mu ga mun tallafa, ko da ba ɓangare na ba ne a matsayina na actor, a zan yi ƙoƙari in ga na sada ka da wanda yake handling wannan ɓangaren saboda ya tallafa maka kuma ya abu na ya baka shawarwari da suka dace insha Allah. Ina magana ne akan wanda suke buƙatan shigowa system ɗinmu ko kuma in ce sana'ar mu, ba su san ya za su yi ba. So insha Allah wannan dai shine kira na. Kuma masoyanmu, da Allah duk inda aka ga mun yi kuskure, A yi ƙoƙari a ɗan ba mu shawara, ƙofa a buɗe take don mu gyara. Shi ɗan adam ajizi ne, babu wanda baya kuskure. Abinda kuma aka ga mun yi daidai, to muna buƙatan a yaba mana, a ƙara mana ƙarfin gwiwa saboda mu samu daman yin abin da ya fi wanda muka yi. Muna godiya sosai.
To masha Allah, masu kallo da saurare, Abdullahi Ibrahim Dan Fulani kenan da muka zanta tare a wannan shirin. Da fatan kun ji daɗi da kallon yadda shirin ya zo gare ku. A madadinsa da sauran waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman wato Abbas Liman, sai kuma wato Ibrahim Alhassan da suka tabbatar da ɗaukan wannan hoto da tace shi da ma haskawa kamar yadda ya zo muku. Ni Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirin nake fatan mu haɗu a wani makon ɗauke da wani tauraron na zamani. Za ku ji mu da ganin mu, sai an jima. Daga tashar Jakadiya TV.